Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Mali, yayin da za ku ji cewa shugaban ƙasar Malin Assimi Goita ya naɗa kansa a matsayin sabon ministan tsaron ƙasar bayan kashe Sadio Camara, ministan tsaron ƙasar da 'yan ta'addan JNIM da kuma FLA suka yi, wato sanadiyar mutuwarsa. Masu saurare, ku gyara zama ku biyo mu cikin wannan rahoto domin jin wannan rahotannin labarai da muke tafa da shi daga ƙasar Mali a yayin da ƙasar ke cikin wani wato yanayi. A yau dai muna ranar Talata ne, 5 ga watan Mayu na shekara ta 2026. A rahotannin labaran da yake bayyana daga ƙasar Mali, a jiya ne shugaban ƙasar Malin Assimi Goita ya naɗa kansa a matsayin sabon ministan tsaron ƙasar bayan 'yan ta'addan nan na JNIM da kuma FLA sun kawo wani mummunan hari a ƙasar ta Mali wanda ya sanadiyar wato rasa rayuka, ciki har da wato ministan tsaron ƙasar Sadio Camara. Bayan wannan abu da ya faru, ƙasar ta wato Mali ta shiga cikin wani ƙadami, sannan kuma ana zira ido a ga wane zai maye gurbin Sadio Camara da za a naɗa shi a mazaunin ministan tsaron ƙasar, wanda ake kallon akwai ƙalubale ga duk wani wato sabon ministan tsaron da aka naɗa, domin za a zuba ido kansa wajen tabbatuwar tsaron ƙasar, musamman ma a yanayin da ake ciki. Sai gashi kwatsam an ga wato Assimi Goita, shugaban ƙasar na Mali, ya naɗa kansa a matsayin sabon ministan tsaron ƙasar, wanda hakan ke nuna cewa Assimi Goita ya ƙara wa kansa aiki, gashi shugaban ƙasa, gashi kuma wato ministan tsaro. Sai dai hakan za a iya kiransa da cewar wannan shi yake nuna Assimi Goita yana cike da zuciya ta sai ya kawo tsaro da tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar Mali, kuma hakan da ya na naɗa kansa a matsayin sabon ministan tsaron ƙasar, tsaron zai fi tabbata yadda ake so, musamman a mazauninsa na shugaban ƙasa mai zuciyar son a kawo kwanciyar hankali da tsaro ya tabbata a ƙasar. Idan shine ministan tsaron, duk wani al'amari zai jagoranta, zai kasance wato cikin wanda zai zama wato a gaba-gaba. Wannan shi yake nuna cewa ministan tsaron ƙasar a yanzu ya zama kuma shine shugaban ƙasa. Kaga kenan abu biyu ne a kansa. A yanzu babban al'amarin dai da ke gaban Assimi Goita a matsayinsa na sabon ministan tsaron ƙasar shine ya yi duk mai yiwuwa wajen samar da tsaro ya tabbata, musamman a ƙadamin da ake ciki, wanda haka ne zai nuna cewar tabbas riƙon ministan tsaron ƙasar da ya yi abu ne da ya dace. Idan kuwa aka ci gaba da samun irin wannan al'amari, to fa babban ƙalubale ne a kansa a matsayinsa na shugaban ƙasa kuma ministan tsaron ƙasar. Sai dai mune masa fatan alkhairin Allah Ubangiji ya ba shi ikon wato tabbatar da wannan tsaro a ƙasarsa. Kamar yadda muka sani, waɗannan mutane shugabanni na AES, shi kansa wasu Assimi Goitan da Ibrahim Traore da Tchiani, an shaide su wajen zuciyar kawo sauyi a ƙasarsu, shine ya sanya ma suka hamɓarar da gwamnati suka hau kai, wanda kuma suka haɗe kai suka kori Turawa daga ƙasarsu domin samarwa da 'yan ƙasarsu wadataccen 'yanci, cikakken 'yanci wanda za su rayu ba tare da nuna alamu kamar wato Faransa na bautar da su ba. Haka ne sanya suka kori Faransa daga ƙasar. A yanzu dai ƙasar Mali tana fuskantar harkoki ne na ta'addanci wanda 'yan ta'addan JNIM masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma FLA suke wato neman kawo ta da zaune tsaye a ƙasar, ko kuma mu ce ma suka kawo ta da zaune a ƙasar. Muna roƙon Allah Ubangiji ya mana maganin dukkan waɗannan al'amura, ya kuma taimaki shugabanninmu su tabbatar da tsaro a wannan ƙasashe namu. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa? Wani fatan alkhairi za ku yi wa wato Assimi Goita a matsayinsa na shugaban ƙasa, ya kuma naɗa kansa a mazaunin ministan tsaron ƙasar domin samar da tsaro ya tabbata a wannan ƙasa ta Mali? Muna so mu ji batunku da addu'o'inku akan wannan al'amari.